أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أيو منا sabon wata ya kama ko? Ko 30 dai ne? Yanan 30 ga watan Rabi'un al-Awwal, wata na uku a jerin watannin musulunci, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1447. Muna cikin tafsirin Alƙur'ani mai girma a cikin wannan masallaci mai albarka, Masjid Abdurrahman bin Auf radiyallahu anhu. Muna basa kan suratu Sajada, sura ta 32 a jerin surorin Alƙur'ani mai girma, mai ayoyi 30. Karatunmu da ya gabata mun tsaya bisa kan aya ta 6. A yau da izinin Allah ta'ala za mu tashi bisa kan aya ta 7, allazi ahsana kulla shay'in.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذي أحسن كل شيء خلقه وبدأ خلق الإنسان من طين ثم جعل نسله من سلالة من ماء مهين ثم سواه ونفخ فيه من روحه وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون.
Allah ta'ala ya ce allazi ahsana kulla shay'in khalaqa, shine wanda ya kyautata dukkan komi da ya halice shi. Wa bada'a khalqal insani min tin, kuma ya fara halittar ɗan adam daga taɓallaka. Thumma ja'ala naslahu min sulalatin, sannan ya sanya zuri'an shi min sulalatin daga ɗugon ruwa, min ma'in mahin, daga ruwa wanda yake wulakantacce. Thumma sawwahu, sannan ya daidaita shi. Wa nafakha fihi min ruhi, ya busa mashi ruhin shi. Waja'ala lakum as-sam'a wal absara wal af'ida, kuma ya sanya maku ji daga nai da zukata. Qalilan ma tashkurun, kaɗan ne kuke godewa. Allah ta'ala ya ce allazi ahsana kulla shay'in khalaqa, shine wanda ya kyautata dukkan komi da ya halice shi. Ma'ana Allah ta'ala ya kyautata halittar dukkan komi, duk abin da Allah ya halitta to ya kyautata halittar shi. To kyautata halitta nan wurin ba ana nihin cewa ba yana da kyau shi da karan kanshi abin, saboda zaka iya kallon halittu kaga akwai ababen da suna da muni ko. Kyautata halitta shine halittan shi da cikakkiyar halitta irin tashi. Kyautata halitta shine kyautata sifofin abin ko ma menene. In ka ɗauka tun daga dabbobi da sandararrun ababe da 'yan adam da ƙwari da tsuntsaye da sauransu duka, Allah ta'ala duk abin da ya halitta to akwai kyautatawa, akwai gwaninta cikin halittai. Da haka za ka samu abin yana da inganci, za ka samu abin yana da nagarta, za ka samu abin yana da ƙwari sosai kamar yadda ya dace. Da haka in ka kalli wani abu cikin halittun Allah sai ka ga yana da muni, kuma ka tuna da cewa Allah ya ce shi ne wanda ya kyautata dukkan komi da ya halitta, to ka kalle shi banda munin da ke gare shi, shi halitta shi a matsayin shi na wannan abun koma menene, akwai kyautatawa cikin tsarin halittan ko babu kyautatawa? Akwai kyautatawa, akwai kyautatawa wajen asalin halittai, akwai kyautatawa wajen sifofin da ya cancanta. To Allah ta'ala dukkanin abin da Allah ya halitta, Allah ya kyautata halittan shi. Kuma kowace halitta daga cikin halittun Allah, ita da karan kanta tana nuna shi mahalicci Allah. Don haka Allah ta'ala kamar yadda ya ce allazi a'ata kulla shay'in, allazi a'ata kulla shay'in khalqahu thumma hada, kyautata dukkan komai da ya halice su sannan ya shiryar da shi. Haka Allah ta'ala ya ce sabbih isma rabbikal a'la, sai ya ce allazi khalaqa fasawwa, wanda ya halitta ya daidaita halittai. Wallazi qaddara fahada, wanda ya kaddara kuma ya shiryar da wannan kaddare. A'ata kulla shay'in khalaqahu thumma hada. A cikin suratu Taha Allah ta'ala ya ce shine wanda ya ba dukkan komi halittar shi wadda ta dace da shi, thumma hada, sannan kuma ya shiryar da shi ga abin da ya dace. In mutum ya dawo tun daga Halittan shi tashi ta ɗan adam, ya kalli wato gaban shi da sasannin shi gaba ɗaya, zai ga komi Allah ta'ala ya cika halittan shi da kyau, kuma ya halicce shi daidai abin da ya dace da shi. Yasa ɗan adam in ya kalli kanshi kamin ya je ga wasu ababe, ya dawo ga kanshi kaɗai, sai ya ga akwai ayoyi birjit tattare da shi, tun daga ido nashi. Ido da Allah ya halitta, ya halicci ido da abin da ya dace da shi, tun daga gilashin ido wanda yake gani da shi, da kuma wato ababe masu tarin yawa. Ido kaɗai yana da dubban ababe wanda Allah ta'ala ya tsara domin ido ya ɗora ya iya karɓa sunan shi na ido. Allah ya cika halittan shi tun daga halittai da kuma sifofin da suka dace da shi, Allah ta'ala ya cika mashi. Za ka ga wato in aka ba mutum bincike akan ido kaɗai, to sai ya gama rayuwar shi bai gama wannan karatun ba, saboda Allah ta'ala ya cika halittar ido. Kaga bai halicci ido ba da ƙashi, saboda Allah ta'ala ya tabbatar da cewa halittar ido da ƙashi bai dace da ido ba. Allah ya halicci ido da ƙwaya, ƙwaya mai laushi wadda ta dace da ido, ya sanya fari ya sanya baki. Inda an bar ido da fari kaɗai da bai zama ido, zai zama matsala. Inda an bar shi da baki kaɗai da bai zama, sai zama matsala. Haka in ka dawo ga kai shi ma za ka gani, in ka dawo ga hanci haka za ka gani, in ka dawo ga labba, ga baki, ga haƙori, ga dukkanin halittu. In ka dawo ga kunne, me yasa Allah ya halicci kunne da jijiyoyi kaɗai bai sa ƙashi ciki ba? Saboda inda an sa ƙashi da akwai matsala. Da ce kunne ƙashi ne gaba ɗaya, kaga da in ka kwanta sai ya ɗora tokare ka ko yana soke ka. Amma sai Allah ta'ala ya daidaita kunne da abin da ya dace da shi a matsayin shi na kunne, wanda a iya kwantawa, a iya jingina, ya iya lauɗewa lokacin da aka buƙaci ya lauɗe. To haka Allah ta'ala ya halicci. Haka baki, gaba, wato halshe wannan gaba ɗaya Allah ta'ala ya sanya sanadarai na halittu masu tarin yawa tattare da shi. Allazi ahsana kulla shay'in khalaqahu. Duk abin da Allah ya halitta, to Allah ya kyautata halittan shi, ya ba shi sifofi wanda suka dace da shi. Masu bincike suka ce ɗan adam in zai yi magana, harafi ɗaya da zaka furta, to wannan harafin yana buƙatar taimako da gudunmuwa na tsoka 17 kamun ka faɗe shi. Wata tsoka abin da ake so da ita ta lankwashi, wata tsoka abin da ake so da ita ta miƙe, wata tsoka abin da ake so da ita wato ta tankware, don ka samu ka faɗa harafi ɗaya sai tsoka 17 ta ba da gudunmuwa. To lokacin da mutum ya zo ya diskur na minti 5, kenan tsokokin da suka ba da gudunmuwa, da tsokar da ke tokarewa, da tsokar da ke lankwashewa, da tsokar da ke zubewa, da tsokar da ke miƙewa, da tsokar da ke wato tsugunnawa, don maganar ta tashi, wato maganar nan ta iya hutawa, suna da yawa. Wallahi dukkanin wannan in ban da Allah babu wani wanda zai iya wannan tsarin. Don haka Allah ta'ala shine allazi ahsana kulla shay'in khalaqa, wanda ya kyautata dukkan komi da ya halitta. Duk abin da Allah ya halitta, to Allah ya kyautata shi. In ka kalle shi sai ka ga inda Allah ya aje shi, Allah ya kyautata halittan shi. Hatta ɗan adam rayuwan shi da Allah ya hore mai ababe da dama, wasu masu tauri, wasu masu laushi, wasu sandararru, wasu duka Allah ya kyautata. Wa bada'a khalqal insani min tin, kuma Allah ta'ala ya fara halittar ɗan adam daga laka. Ma'ana asalin ɗan adam kenan ko annabi Adam, kullukum li Adam wa Adamu min turab. Dukkaninku daga annabi Adam ne kuke, shi kuma annabi Adam daga ƙasa Allah ya halice shi. Na haka Allah ya ce halittar ɗan adam Allah ya fara shi daga laka. Daga kenan masu cewa ai annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam daga haske aka halice shi, wannan ƙarya ce suke. Babu aya, babu hadisi, kawai zuƙi ta mallace su nuna kamar sun hi kowa son annabi, ba ma su san a faɗi asalin abin da Allah ya faɗi cikin Alƙur'ani. Sai su jawo wani hadisi su ce ya zo cikin wata riwaya an ce farkon abin da Ubangijin ka ya halitta haske. Su kuma duk malaman hadisi na duniya sun ce hadisin hadisi ne na ƙarya, hadisi ne da EPB da inganci. Allah ya ce ya halicci asalin ɗan adam, ya halicce shi daga laka ne. Don me yasa kai baka gamsuwa da abin da Allah yake faɗi? Ji kake kamar tozarta annabi aka in an ce an halicce shi daga laka, kai ka hi Allah son shi, shi da ya ce ya halicce shi daga laka ne. Dan haka wani ya zo ya ce a ai shi annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ba daga abin da aka halicci mutane aka halicce shi ba, a'a shi daga haske aka halicce shi. To sai ka kara mai mikro ya jawabi. A ina aka karanto haka? Cikin wata aya, cikin wani hadisi. To wasu saboda iya Zarɓaɓiya da iya wuce iyaka, cewa ma suka yi shi annabi shine farkon halittu gaba ɗaya. Kawai ba su yarda ba da abin da Allah ya faɗi, saboda su shi suke sun yi Allah san annabin nan. Allah shi ya halicci annabi, ya zaɓe shi, ya hihita shi, ya ɗaukaka shi, ya darajanta shi, amma dijji suke matsayin da Allah ya bashi ba isa ba, sai sun ƙara mai da wasu matsayoyi na ƙarya. To manzo Allah sallam darajar shi ta yi ƙarhin a ce sai ka yi mai ƙarya sannan ka ga darajar shi. Matsayin manzan Allah ya fi gaban a ce sai ka ƙara mai da ƙarya. Duk darajar da Allah ya mai bata isa ba ka faɗe ta, sai ka je ka yayo wasu yaye yaye na ƙarya sannan ka ɗai ka ɗaukaka shi. Ai wanda bai da daraja shine yake buƙatar sai ka mai ƙarya ka ga darajar shi. Wanda bai da matsayi shine yake buƙatar in ana son a ga matsayin shi sai an haɗa da ƙarya. Amma yanzu kawar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba a iya faɗin matsayin shi sai an haɗa da ƙarya. A ƙarya ne. Matsayin shi wanda Allah ya mai ya ishe shi, darajar da Allah ya bashi ta ishe shi. Ka iya sanin matsayin shi tukwana sai ka zana shi. Amma babu buƙatar sai ka je ka shiryo ƙarya, ka je ka likiɗo, ka je ka makalo, ka je ka ce hakka ma kai kana cewa shi ai da abin da Allah yake da shi ma yana da. Wai faɗa ma haka nan. Lokaci ai da annabi da Allah duk ɗaya ne, ƙarya ce kake. Ba haka nan ba ne. Annabi bawa ne, shi kuma Allah mahalici ne. Annabi bauta yake yi, shi kuma Allah bauta mashi ake yi. Don haka wato wasu jahilai suna ƙoƙarin ruɗa musulmi har su kai su su baro, su nuna masu wai kamar da Allah da annabi duk ɗaya ne. Duk abin da Allah yake yi annabi ma yana yi. Wannan ba gaskiya ba ne. Wannan kawo ruɗani ne da rikici a cikin asalin addini kuma ɓadda musulmi daga haƙiƙanin musulunci. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mutum ne mai daraja, Allah ta'ala ya zaɓe shi a matsayin wato manzo. Da haka Allah ta'ala ya ce bada khalqal insana min tin, sai ya ce thumma ja'ala naslahu min sulalatin. Sannan Allah ta'ala ya sanya zuri'ar shi, shi wannan ɗan adam wato wanda Allah ya halitta, asalin ɗan adam da Allah ya halitta daga laka, to ya sanya zuri'ar ɗan adam shine annabi Adam, zuri'ar annabi Adam min sulalatin, daga wato ɗigon mani, min ma'in mahin, daga ruwa wanda yake wulakantacce. Kenan duk wani wanda ba annabi Adama ba, to shi daga wannan ruwan da Allah ta'ala ya faɗi daga gare shi aka halice shi. Shi yasa girman kai ba na ɗan adam ba ne. Fa in yaku lahum min aslihim sharafun yufakhiruna bihi fa-tin wal ma'u. Idan ɗan adam yana da wani asali wanda zai yi tunƙahu da shi, to taɓallaka ne da ruwa. In kana son ka yi girman kai ka buga ƙirji ka ce ni baka san ko ni waye ba, ni wane taɓallaka, to shine asalin naka. Amma in banda haka nan, shi yasa Allah ya ce qutila lil insanu ma akfarahu min ayyi shay'in khalaqahu min nutfatin khalaqahu faqaddarahu thumma sabila yassarahu thumma amatahu fa aqbarahu. Allah ya ce qutila lil insanu, an tsine wa dan adam albarka. Malamai suka ce dan adam ɗin kahuri ake ni. Ma akfarahu shi yake fassara wancan ko? Ma akfarahu, mi ya kai kafircin shi? Kenan da kafiri ake. Qutila lil insanu, an tsine wa dan adam, ma akfarahu, mi ya kai kafircin shi? Kenan dan adam kafiri tsinanne ne, an tsine mai albarka, saboda kafircin shi yahi kafircin aljani, kafircin shi yahi kafircin duk wasu halittu. Min ayyi shay'in khalaqa, Allah ce daga menene aka halicce shi balle har ya dora doro yana kafirce ma Allah. Sai Allah ya ce min nutfatin, daga digon maniyi ne khalaqahu, Allah ya halicce shi, faqaddarahu, sai Allah ya kaddara shi. Dan haka Allah ta'ala ba da khalaqal insana min tin thumma ja'ala naslahu min sulalatin min ma'in mahin, daga ruwa wanda yake wulakantaccen ruwa, ruwan da bai da juri na lalacewa da narkewa, ruwan da in ya taba kayan ka tsantsani kake yi, mai najasa ne. To daga wannan ruwan Allah ta'ala ya halice shi. Thumma sawwahu, sannan Allah ta'ala ya daidaita shi, kamar yadda Allah ta'ala ya ce laqad khalaqnal insan fi ahsani taqwim, haƙiƙa mun halicci dan adam cikin mahi kyawun tsayuwa. Allah ya daidaita halittar dan adam. Dan adam ya zamo halitta ce mai kyau.
Wa nafakha fihi min ruhi, kuma ya busa mai ruhin shi, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce lalle ɗayan ku ana tattara halittar shi a cikin cikin mahaihiyan shi kwana 40 yana ɗigon ruwa, sannan ya zama gudan jini, bayan kwana 40 ya zama tsoka, haka sannan a turo mala'ika ya busa mai rai, a mai umarni da ababe guda huɗu. Wa nafakha fihi min ruhi wa ja'ala lakum as-sam'a, kuma ya sanya maku ji, wal absara da gannai, wal af'idata da zukata wanda kuke tunani da su. Ji, Allah ya sanya maku ji domin ku dora jin saƙon Allah wanda yake aikowa ta hanyar manzannin shi. Allah ya sanya maku gannai domin ku dora amfani da wannan ganin, kuna ganin ayoyin Allah, kuna ƙara zama bayan Allah. Allah ya sanya maku zukata domin ku ɗora tunani da su, kuna wato tunani akan abin da shine daidai, kuna tunani akan halittun Allah, suna ƙara alaƙanta ku da mahalicci. To waɗannan gabban da Allah ya zana a nan, as-sam'u wal basaru wal af'ida, gabbai ne waɗanda dukkaninsu suna taimaka ma ɗan adam wajen ƙara sanin Allah da kuma ƙara kusancin shi. Yasa ce waja'ala lakum as-sam'a wal absara wal af'ida. Allah ta'ala ya ce qalilan ma tashkurun, amma kaɗan ne kuke gode ma Allah ta'ala akan ni'imomin da yi maku. Na'am.
وقالوا أئذا ضللنا في الأرض أئنا لفي خلق جديد بل هم بلقاء ربهم كافرون. قل يتوفاكم ملك الموت الذي وكل بكم ثم إلى ربكم ترجعون.
Wa qalu, Allah ta'ala ya ce kuma suka ce a idza dalalna fil ard, yanzu idan muka narke a cikin ƙasa, a inna lafi khalqin jadid, yanzu mu za a dawo da mu cikin wata sabuwar halitta. Bal hum bi liqa'i rabbihim kafirun, bari dai su game da haɗuwa da ubangijinsu wato kafirai ne. Qul, ka ce masu, yatawaffakum malakul maut, mala'ikan mutuwa yake karɓar ranku, allazi wukila bikum, wanda aka wakilta maku, thumma ila rabbikum turja'un, sannan zuwa ga Ubangijinku ne za a maida ku. Allah ta'ala ya kawo zancen kafirai, ya ce wa qalu, kafirai mushrikai sun ce, a idza dalalna fil ardi, yanzu idan muka narke a cikin ƙasa, idan muka mutu aka binne mu cikin ƙasa, wato muka ziganye muka haɗe da ƙasa, shine dalalna fil ardi, ma'ana ghayyabna fil ard. Wa ikinan domin dalla a nan wurin ma'anan shi az-zahabu wal idmihlal, shine ake ce ma ad-dalal, wato narkewa a cikin abu. Ana cewa wato dalla samanu fil ma, kice ya narke a cikin ruwa. Kenan kaga sai ai amfani da kalmar dalla. Dan haka kalmar dalla a larabci tana zuwa da ma'anan narkewa. To ma'ana dalalna fil ardi, idan muka narke a cikin ƙasa, muka game da ƙasa, muka naguje, muka zama ƙasa, a inna lafi khalqin jadid, yanzu nan za a dawo da mu cikin wata sabuwar halitta. Da wannan magana ce Allah ya kawo ta mushrikai masu musu game da tashi bayan mutuwa. Suna mamaki wai yanzu nan su idan suka naguje suka narke, sun mance da da babu ne su, matsayin babu suke aka samar da su. Yanzu sun dawo suna mamaki wai idan sun narke sun naguje sun zama ƙasa, za a sake dawowa da su cikin wata sabuwar halitta. A cikin suratul Isra'i, Allah ta'ala da ya kawo wannan zancen na mushrikai cewa a idza kunna izaman wa rufatan a inna lamab'uthuna khalqan jadida, sai Allah ya ce kul, ka ce masu kunu hijaratan aw hadida, ku zama duci ko ku zama ƙarhi, iyakar tauri ko in kuna so ku zama duci ko ku zama wato ƙarhi, aw khalqan, ko wata halitta daban, mimma yakburu fi sudurikum, daga cikin abin da kuke ganin girman shi a cikin zukatanku. Ku nemi halittar da kuke ganin tana da girma, to ku zama ita. Allah ya ce fasa yaquluna man yu'iduna, da tanda su ce to wa zai iya dawowa da mu? Qulil ladhi fatarakum awwala marra, kace masu wanda ya kage ku tun farkon shudi, wanda ya kage ku daga babu shine zai dawowa da ku. Allah ta'ala ya ce fasayunghiduna ilayka ru'usahum wa yaquluna mataihu, da sannu za su wato girgiza kawunan su su ce maka wai yaushe ne wannan tashi, saboda tsananin karyatawa za su girgiza kansu su ce to yaushe ne za a tado mu. Qul asa an Yakuna qariba. Allah ta'ala ya ce ka ce masu wato tabbas zai kasance kusa. Anan Allah ta'ala ya ce sun ce a idza dalalna fil ardi a inna lafi khalqin jadid. Sai Allah ya ce bal hum bi liqa'i rabbihim kafirun. Ba daidai su sun kafirce mu haɗuwa da ubangijinsu ne, shine ya kai su ga wannan maganganu. Qul yatawaffakum malakul maut. Allah ta'ala ya ce ka ce mala'ikan mutuwa yana karɓar rayukanku. To wannan mutuwa kuma abu ne wanda da kafiri da mummuni da mushriki kowa yarda da ita. Ka taɓa ganin kafirin da bai yarda da mutuwa ba? Shi a wajen shi mutuwa ƙarya ne. A kowa yarda ana mutuwa. Don haka amma meye bambancin musulmi da kafiri a wajen mutuwa? Bambanci shine shi musulmi yana ma mutuwa tanadi. Ya yarda za a mutu, kuma ya yarda in an mutu akwai abin da ke biyo baya. Saboda haka shi musulmi duk inda yake yana mata tanadi. Shi kuma kafiri sai ta zo mai kwatsam ba zata. Kafiri bai ba wani tanadi da kafiri yake in banda na gina duniyar shi. Kafiri bai yi ma mutuwa tanadi, amma shi kuma musulmi ya yarda da mutuwa kuma yana yi mata tanadi. Shi kuma kafiri ya yarda za a mutu, amma ba wani tanadi da yake, domin bai yarda ba in an mutu akwai wani abu da ke biyo bayan mutuwa. To Allah ta'ala ya ce kulka ce musu yatawaffakum malakul mauti allazi wukkila bikum, mala'ikan mutuwan da aka wakilta maku yana karɓar rayukanku. To kaga kenan mala'ikan mutuwa sunan shi malakul maut. Riwayar da ta ce sunan shi Azra'ilu bata inganta ba, babu ingantacciyar riwaya da ta nuna cewa Azra'ilu sunan mala'ikan mutuwa ne. Abinda Qur'ani ya kira shi malakul maut, mala'ikan mutuwa, shi yake karɓar rayukanku. Kaga wannan ayar ta nuna wa ke karɓar rai? Mala'ikan mutuwa. To wata ayar kuma ta nuna Allah ne yake karɓar rai da kanshi. Allahu yatawaffal anfusa hina mautiha wallati lam tamut fi manamiha. Kaga Allah na ta'ala ya ce nan Allah shine yake karɓar rayuka lokacin mutuwansu. Wata kuma ayoyin sun nuna a mala'iku da yawa ne yake karɓar rayuka. Kamar yadda Allah ta'ala wato ya ce hatta idza jaa, wato hatta idza jaa ahaduhum, hatta idza jaa ahaduhumul maut, a ba ita ba. Walau tara idh yatawaffa alladhina kafaru mala'ika. Kaga wannan ayat ta nuna mala'iku ne da yawa suke karɓar rayuka ko? To akwai aya cikin suratul an'am wadda ita ce nake lalabe, wadda Allah ta'ala ya ce wa tawaffatuhum rusuluna wa hum la yufarritun. Mai farkonta? Tawaffatuhum rusuluna wa hum la yufarritun. Abinda ayat take nihi, wato sai lokacin da wato mutuwa ta zo ma ɗayansu, sai Allah ta'ala ya ce tawaffatuhu rusuluna, sai manzanninmu mala'ikunmu su karɓi rayukansu, wa hum la yufarrituna, kuma su ba su yin sakaci a wajen karɓar rayuka. Wannan ayat ta nuna mala'iku da yawa ne suke zuwa karɓar rayuka ko? Shine rusul, domin rusul wannan 'yan aiken Allah, Allahu yastafi minal mala'ikati rusulan wa minan nas. Kenan yana da 'yan aike cikin mutane, yana da 'yan aike cikin mala'iku. To wannan wanda suke zowa dandazo wajen, kenan Allah ya nuna shi yake karɓar rayuka. Sannan ya nuna kuma mala'ikan mutuwa yake karɓa. Sannan kuma wasu ayoyin sun nuna a mala'iku ne da yawa suke karɓa. To ai asalin wanda wato yayi wa mala'iku umarni su karɓi rai shine Allah. Da haka kenan shi yake karɓar rayuka, saboda shi yayi umarni mala'ikan mutuwa ya karɓi rai. Mala'ikan mutuwa shi aka wakilta ya karɓi rayuka, amma tare da shi akwai mataimaka. Da haka dukkanin ayoyin gaba ɗaya abu guda suke tabbatarwa. Allah ta'ala tun da shi yasa a karɓa kenan shi ke karɓa. Sannan shi ya wakilta mala'ikan mutuwa, shi kuma mala'ikan mutuwa akwai mataimaka tare da shi. Akwai mataimaka cikin mala'ikun azaba da mataimaka cikin mala'ikun rahama. Idan mala'ikan mutuwa ya zo ya zaro ran arne, to yana gama zaro shi wa yake miƙa ma? Sai ya miƙa masu mala'ikun azaba ko? Sai ya miƙa masu, kaga su ne mataimakan shi a wajen karɓar rayukan arna da kafirai da mushrikai. Idan kuma ya karɓi ran mai imani, to sai ya miƙa wa mala'ikun rahama. Don haka kenan qul yatawaffakum malakul maut, domin shi yake jawo ran. Ka ce mala'ikan mutuwa yana karɓar rayukan ku, allazi wukila bikum, wanda aka wakilta maku.
Thumma sannan ila rabbikum turja'una, zuwa ga Ubangijinku za a maida ku. Allah ta'ala ya makowa sakayya da abin da ya aikato. Na'am.
ولو ترى إذ المجرمون ناكسوا رؤوسهم عند ربهم ربنا أبصرنا وسمعنا فارجعنا نعمل صالحا إنا موقنون. ولو شئنا لآتينا كل نفس هداها ولكن حق القول مني لأملأن جهنم من الجنة والناس أجمعين. فذوقوا بما نسيتم لقاء يومكم هذا إنا نسيناكم وذوقوا عذاب الخلد بما كنتم تعملون.
Allah ta'ala ya ce walau tara, da dai zaka gani, idil mujrimuna nakisu ru'usihim, lokacin da mujrimai suka sadda kawunan su ƙasa, inda rabbihim, a wajen ubangijinsu. Rabbana absarna wa sami'na, suna cewa ya Ubangijinmu mun gani kuma mun ji, farji'ina na'mal salihan, ka maida mu ma'aikata aiki na ƙwarai, inna muqinuna, lalle mu masu sakankancewa ne. Walau shi'ina, da mun ga dama, la'ataina kulla nafsin hudaha, da mun ba kowace rai shiriyanta, walakin haqqal qawlu minni, sai dai wato tabbatuwar zance ne daga gare ni, la'amla anna jahannama min aljinnati wan nasi ajma'in, haƙiƙa sai na cika wutar jahannama min aljinnati wan nas, daga aljannu da mutane, ajma'ina baki ɗaya. Fadhuqu bima nasitum liqa'a yawmikum hadha, ku ɗanɗani azaba sakamakon yin watsi da kuka yi game da haɗuwa da wannan yinin naku. Inna nasinakum, lalle mu ma mun yi watsi da ku, wa zuqu azabal khuldi, kuma ku ɗanɗani azaba ta dawwama, bima kuntum ta'malun, sakamakon abin da kuka kasance kuna aikatawa. Allah ta'ala yake ba da labarin mujrimai masu laihi mushrikai yanda suke ladama gaban Allah. Na kisu ru'usihim, sun sadda kawunan su ƙasa, sun yi ladama, sun yi saranda, suna cewa rabbana absarna wa sami'na, ya Ubangijinmu mun ji mun gani, abin nan da ake faɗa mamu wallahi mun gani gwa da gwa, kuma mun ji. Can ba ƙin ji suka yi ba, ana jiyar da su suna ƙin ji, ana gwada musu suna ƙin gani. To ranar alkiyama za su ce wallahi mun ji kuma mun gani, amma yanzu muna nema a ɗan mama alharma a maida mu duniya mu sake aiki. Kamar yadda Allah ta'ala ya faɗi a suratul mu'minun, ya ce har sai mutuwa ta zo ma ɗayansu, hatta idza jaa ahaduhumul mautu qala rabbirji'un la'alli a'malu salihan fi ma tarak. Har sai lokacin da mutuwa ta zo ma ɗayansu sai ce ya Ubangiji a maida ni in samu in aikata ayyuka na ƙware cikin abin da na baro. Nan mutum yana da dukiya, ana ta ce mai i alheri, shibka abin ƙwarai, ima kanka, gina gidanka, gina makomanka, yana ta ganin kamar wayo ne ake mai dan da talauci, yana ta tattalawa yana kin badawa. To in ka mutu sai ka nemi a baka damar ka dawo. Wannan mai cewa fi ma taraka kenan ya baro wani abu duniya ko? A bani dama ya Allah in koma duniya la'alli a'malu salihan, domin in samu in aikata aiki na ƙwarai fi ma tarakatu, cikin abin da na baro. Sai Allah ta'ala ya mai tsawa ce kalla innaha kalimatun huwa qailuha, babu damar komawa. Don haka Allah ta'ala ya ce haka mujrimai za su yi ladama gaban Ubangiji, kamar yadda Allah ta'ala ya faɗi a suratu Maryam ya ce asmi' bihim wa absir yawma ya'tunana. Asmi' bihim wa absir, ma'ana babu wanda ya kai su ji, babu wanda ya kai su gani. Don asmi' bihim wa absir wannan asiga ne na ta'ajjub, babu wanda ya kai su ji, mamakin irin yanda za su ji, mamaki kuma game da irin yanda za su gani su gane. Kana ganin nan duniya, don haka nan duniya abin da yasa suka zama 'yan wuta a lahira, nan duniya ƙin ji suka yi. Yasa cikin wuta ma za su cewa laukunna nasma'u aw na'qilu ma kunna, inda mun kasance muna ji ko muna da hankali da ba mu zama cikin 'yan wuta ba. Amma yin waci muka yi da hankali, muka sa hauka gaba.
To don haka Allah ta'ala ya ce za su ce abusarna wa sami'na, mun gani mun ji, farji'ina na amalu saliha, Allah ka maida mu duniya mu aikata aiki na ƙwarai, inna muqinuna, lalle mu masu yaƙini ne, mun samu tabbas cewa haɗuwa da kai gaskiya ne, yanzu muna son a ɗan ba mu dama mu koma. Allah ta'ala ya ce walau ina, inda mun ga dama, la'ataina kullu nafsin hudaha, da kowace rai sai mu bata shiriyanta, kowace rai sai Allah ya kimsa mata shiriya. Inda Allah ya ga dama da fa duniyan nan ba a samun kafiri. Da kaga ana samun kafirai wanda ma za su iya buɗe baki su zagi Allah, to Allah ne ya ga damar yin haka. Don shi Allah cikin cikar mulkin shi baka isa ba ka yi wani abu wanda ba shi ne ya so ba cikin mulkin shi. Wallahi in ma zagin Allah ka yi to shi ne ya so. Mashi'an shi ce, wa ma tasha'una illa an yasha Allah. Don haka Allah ta'ala ya ce inda mun ga dama da kowace rai sai mu shiryar da ita. Sai dai ba haka Allah ya ga dama ba ko? Kamar yadda Allah ya ce walau sha'a rabbuka laja'ala an-nasa ummatan wahida. Inda Ubangijinka ya ga dama da sai ya sanya mutane baki ɗaya masu addini guda. To ba haka Allah ya ga dama ba. Allah ya turo annabawa ko? Kuma annabawa sun zo da saƙonni. Sai Allah ta'ala ya ce walau sha Allahu maqtatala allazina min ba'dihim min ba'di ma ja'atuhumul bayyinat. Inda Allah ya ga dama da waɗanda suka ɗora yaƙace-yaƙace bayan annabawa sun zo masu da hujjoji da ba su yi ba. Yo ba sai bayan annabawa sun zo da hujjoji ba sun karanta ma mutane an gamsu an gane, bayan wucewansu aka yi ta gardama aka kai ana yaƙe-yaƙe. Ba haka ya faru ba? Kamar yadda Allah ya kawo kissa Isa, Allah ya ba da labarin shi tiriyan tiriyan sai ce faqtalafal ahzabu ko daga ba sai ƴan ƙungiyoyi suka yi saɓani akan shi. To Allah ya ce inda ya ga dama da bayan zuwan annabawa ba a samu saɓani ba. Maqtatala alladhina min ba'dihim min ba'di ma ja'atuhumul bayyinat walakin ikhtalafu, sai dai sun yi saɓani, haka Allah ya ga dama. Fa minhum man amana wa minhum man kafar walau sha Allahu maqtatalu walakin Allah yaf'alu ma yurid. Inda Allah ya ga dama duka da ba su yi ba, sai dai Allah yana zartar da abin da yake ni. Da haka Allah ta'ala shi ya ga dama dole sai an samu kafiri ko kaso ko kake, kuma a samu musulmi mai bautar Allah. Menene yasa dole sai an samu? Saboda Allah ya halicci wuta, ya halicci aljanna, kuma ya ce duka sai ya cika su. To ta kaka za a yi a ce ba a kafirci? In ba a kafirci kenan alƙawalin Allah zai tashi. Idan ba za a yi kafirci ba kenan hikimar da Allah ta'ala ya halicci wuta saboda ita za ta gushi. Don haka kafirci da ake bisa ban ƙasa akwai hikima ta Allah ƙarƙashin shi. Walau shi'ina la'ataina kulla nafsin hudaha, walakin Allah ta'ala ce sai dai haqqal qawlu minni, tabbatar zance ne daga gare ni, domin Allah ya riga ya tabbatar da la'amla anna jahannama min aljinnati wan nasi ajma'in. Allah ya ce wallahi sai na cika wutar jahannama da mutane, sai na cika ta da aljannu baki ɗaya, da aljannu da mutane Allah ta'ala zai cika wuta. Kaga wannan tana daga cikin ayoyin da suke nuna cewa aljannu Allah ya masu umarni ya hane su. Duk aljanin da ya bauɗe to akwai matsala. Ranar alkiyama Allah zai mai azaba. Za a kai wasu aljannu wuta, za a kai wasu aljannu aljanna. Na'am, sai Allah ta'ala ya ce fazuqu bima nasitum liqa'a yawmikum hadha. Ku ɗanɗana azaba bima nasitum liqa'a yawmikum hadha, sakamakon yin watsi da kuka yi game da haɗuwarku da wannan yinin. Kaga nan bima nasitum liqa'a yawmikum hadha, saboda kun yi watsi da wannan yinin. Ai ba mancewa suka yi da shi ba ko? In mancewa ne ai Allah bai kama mutum da mantuwa. Rabbana la tu'akhizna in nasina aw akhtana. Hadisai sun zo sun tabbatar da in mutum yayi mantuwa Allah bai kama shi. To dan haka ba mancewa ba ne suka yi, yin waci ne suka yi da shi, yin burusu ne suka yi. Bima nasitum liqa'a yawmikum hadha, sakamakon yin burus da kuka yi game da haduwarku da wannan yinin, kuka yi watsi da shi. Inna nasinakum, lalle mu ma mun yi watsi da ku a yau cikin wuta. Aljaza'u min jinsil amal, kamar yadda kuka yi watsi da haduwarku da wannan yinin ba ku yi tanadi ba, to kuma yanzu an yi watsi da ku cikin wuta.
Allah ta'ala zai ce masu wazuqu azabal khuldi, kuma ku ɗanɗana azaba, azaba kuma azaba ta dawwama, ba wadda za a yi a ƙare ba bayan wani lokaci, a ta dindindin, bima kuntum ta'malun, sakamakon abin da kuka kasance kuna aikatawa. Na'am.
إنما يؤمن بآياتنا الذين إذا ذكروا بها كروا سجدا وسبحوا بحمد ربهم وهم لا يستكبرون. تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا ومما رزقناهم ينفقون. فلا تعلم نفس ما أخفي لهم من قرة أعين جزاء بما كانوا يعملون.
Inna ma yu'minu bi ayatina, Allah ta'ala ya ce waɗanda kaɗai suke yin imani da ayoyinmu, alladhina idza dhukkiru biha, sune waɗanda idan aka tunatar da su da ayoyin, kharru sujjadan, sai su faɗi suna masu sujada, wa sabbahu bihamdi rabbihim, kuma su yi tasbihi haɗe da godiya ga ubangijinsu, wa hum la yastakbiruna, kuma su ba su yin girman kai. Tatajafa junubuhum anil madaji'i, gehuhukan jikinsu suna nisantar wajajen kwana, yad'una rabbahum, suna roƙon ubangijinsu, khawfan wa tama'a, suna masu jin tsoro suna masu kwaɗayi, wa mimma razaqnahum yunfiqun, kuma daga cikin abin da muka azurta su suna ciyarwa. Fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yun, wata rai bata san me aka ɓoye masu ba na ababen da suke sanya sanyin ido, jaza'an bima kanu ya'malun, sakamako ne dalilin ababen da suka kasance suna aikatawa. Wannan ayoyin kansu zamu tashi insha Allah ta'ala karatunmu na gaba. Wato a wannan majalisi kwanakin baya na yi bayani bisa kan wasu lauyoyi da suka fito suna ɗaure ma'auren jinsi gindi, da kuma bayan wannan bayani da na yi, na samu cikakken bayani game da cewa akwai daga cikin alƙalan Nijar waɗanda su fafatuka ma suke a wajen hukuma ta tabbatar da doka wadda take nuna wato an haramta auren jinsi. Su kullum suna ma ƙoƙari suna wato azaje man da wajen hukuma ta tabbatar masu da dokoki waɗanda suke nuna cewa wannan aure na jinsi an haramta shi a ƙasar Nijar, kuma ba su samu ba hukuma ta tabbatar masu da haka har ya zuwa yanzu suna neman hukuma ta tabbatar masu da wannan dokokin. Kuma hatta ma wato wanda alƙalin da aka ji bayanin shi a kafofin sadarwa yana cewa a Nijar babu wata doka da ta haramta auren jinsi. To bayan na yi wannan bayanai, har shi alƙalin bayanin ya je a kunnen shi, kuma ya yi mana bayani sosai cewa wallahi tallahi gunce mai maganan shi akai. Ya ce ya samu damuwa ƙwarai yadda ya ga malumma suna maganganu a kan shi, suna kausasa halshe a kan shi, kuma tabbas gunce mai magana aka yi, shi har abada baya cikin waɗanda suke goyon bayan auren jinsi. Ya ce bale yana cikin waɗanda suke tsaye suke fafatuka wajen neman hukuma ta yi doka wadda ta haramta auren jinsi. Don haka yanda aka mai zato ba haka ba ne, kuma wasu lokuta dama musamman kafofin sadarwa ana samun daddace maganganu. To ya tabbatar mana da cewa asalin maganan shi yanda yake cewa ne yake yi, wato sun yi ta kaima gwamnati koke game da cewa a yi dokoki waɗanda suka haramta auren jinsi kwata-kwata, a yi dokoki ƙarara wanda su alƙalai za su dogara akan waɗannan dokokin wajen wato zartar da hukumce-hukumcensu, amma ba a samu ba. Ya ce a ce ƙasa kamar Nijar, amma har yanzu babu wasu dokoki ƙarara wanda suka haramta auren jinsi. Ya ce to haka nan ne yake magana, amma su 'yan jaridan da yake kamar da na faɗi dama 'yan jaridan nan yawancinsu ma maƙiya ne ga wannan ƙasai tamu, sai suka gunce magana suka ɗauko iya inda aka ji yana bayanin cewa a Nijar babu wata doka da ta haramta auren jinsi. Ya ce alhali maganar shi ba haka ba ne. Ya ce ya samu damuwa ƙwarai yanda ya ji malamai sun kausasa harshe a kan shi, sun faɗi maganganu sosai a kan shi, kuma shi Allah ya sani har abada baya cikin waɗanda suke goyon bayan auren jinsi. Kuma a dalilin wannan magana da ne da wannan ta'aliki da na yi, na samu bayanai akan wasu alƙalai ma na ƙasarmu ta Nijar cewa lalle akwai alƙalai mutanen kirki waɗanda suna goyon bayan alkhairi kullum, Kuma tsaye suke ma wajen kama ma wato da'awa ta musulunci. Kuma akwai waɗanda akwai alƙalan da ko shari'ar musulunci za a yi a Nijar, wallahi suna iya alƙalanci saboda sun karanci musuluncin sosai. To duka waɗannan, wannan hasken da wasu ma bayanai wanda ba wannan ba, na same su ne sanadiyar wannan bayanin da na yi. Kuma don haka wato shi wannan lauyan ko kuma alƙali wanda muka ji bayanan shi, dalilin sai ya samu kai wannan ta'aliki, to muna wato isar da saƙo zuwa gare shi na cewa wannan kausasa halshi akan shi kar ya dame shi. An yi ne a bisa an yi wannan maganganu ne gini akan cewa wasu sun fito sun ce a Nijar babu doka auren jinsi. Kaga kawai duk musulmin kirki in ya ji haka dole ran shi ya ɓace, ya ji damuwa. Da haka kenan idan dai shi baya cikin waɗanda suke da wannan ra'ayi, kwantar da hankalin shi, wannan maganganu da muka faɗi ba su shahe shi ba. Baya daga cikin wanda wannan maganganu suka shafa. Amma ko gobe aka samu mutumin da zai zo yana wulakantar da Nijar cewa babu doka wadda ta haramta auren jinsi, ya faɗa haka ƙarara, to wannan mutum lalle muna ƙalubalanta shi kuma muna tir da Allah wadai game da abin da ya faɗi. Amma don haka nan a taƙaice dai sauran alƙalanmu na ƙasar Nijar, musamman ma waɗanda na samu labarin cewa su da jimawa ma suna tsaye wajen wato yin dose, suna aji ma gwamnati cewa suna neman ta yi dokoki ƙarara wanda suka haramta auren jinsi. Don na samu cikakken bayani cewa tun ma kamin wannan gwamnatin wato ta juyin mulki ta zo, to akwai dose wanda su alƙalan, wasu ƙungiyar alƙalai wanda suke azama gwamnati suna ta fafataka wajen cewa a tabbatar da dokoki wanda suka haramta auren jinsi. To amma har yanzu babu dokoki ne ƙarara waɗanda aka fito aka ce, wanda haka in babu su, to muna kira ga gwamnati cewa ta yi waɗannan dokokin, kuma kamar yadda waɗannan alƙalan suke nema suna ta bi bayan gwamnati ta tabbatar, to ya kamata gwamnati ta tabbatar, kar gwamnati ta tsaya jin tsoron wasu kafirai ko wasu 'yan iska na duniya. Babu wani ɗan adam wanda zai iya yi maka abin da Allah bai yi maka ba. Da haka musamman kuma wannan ƙasa tamu mai albarka ta Nijar, babu abin da ya dace da ita sai ababe waɗanda suka dace da tsari na musulunci. Saboda haka ko da ba za a yi shari'ar musulunci ba 100% a Nijar, to lalle ire-iren waɗannan dai ƙarara ya kamata a ce akwai dokoki ƙarara waɗanda suka haramta wannan. Saboda haka muna fatan alkhairi ga dukkanin wani alƙali, kuma muna addu'a ta alheri ga dukkanin wani alƙali cikin alƙalan Nijar ko lauyoyi waɗanda suke fafatuka, waɗanda suka bi bayan dose waɗanda ake ɗora gwamnati cewa suna neman gwamnati ta tabbatar da dokoki akan wannan shari'a. Muna roƙon Allah ta'ala ya kama masa cikin manuhohinsu na alheri, dukkanin wani wanda yake da manufa ta alheri da kuma tabbatar da alheri, Allah ta'ala ya tabbatar mashi da manuhan shi kuma ya kama mashi. Waɗanda kuma suke da saɓanin haka, Allah ta'ala ya dawo da su, ya shiryar da su idan masu shirya ne, in kuma masu shirya ba ne, Allah ta'ala ya man maganin su. Na'am.
Na ko tambayoyi. Amma na farko ke cewa malam, mutumin da ke sallah sai ya yi magana bisa kuskure ko kuma saboda mantuwa, ya zai yi?
Mutumin da
ya yi magana yana cikin sallah sai ya yi magana kan kuskure kenan, ko kuma mantuwa ce ta sa ya magana cikin sallah, to ya zai yi?
To idan ya zamana a halin mantuwa ne akwai sauƙi, amma inda gangan ne sallar shi ta ɓaci. Kenan kuma ko a halin mantuwa ne idan ya faɗi wata magana wadda ba ta da alaƙa da sallah, to sallar shi tana iya samun matsala. Amma ba yadda zunubi, saboda Allah bai kama mutum da zunubi idan mantuwa ce yayi. Na'am.
Tambaya ta gaba ce, idan kafiri ya yi sallama ya za a amsa mishi?
Kamin mu je ga amsa ma kafiri sallama, shi yin magana cikin sallah da farkon musulunci ba a haramta yin magana cikin sallah ba. Sahabbai suna yi ma junansu magana ana cikin sallah, sai kama dan uwanka labarin wata bukatan ka ko wani abu. Sai da aka sabkar da waqumu lillahi qanitin, aka haramta yin magana cikin sallah, aka yi umarni da yin shiru. Don haka duk wata magana wadda ba ta da alaka da gyaran sallah, wato ba bai halatta bayyanta cikin sallah, kuma tana ɓata sallah idan mutum ya yi ta da gangan. Na'am. Tambaya na gaba ya ce idan kafiri Idan kafiri yayi sallama ya ce assalamu alaikum, musulunci ya karantar da mu cewa mu ce wa alaikum.
sallama za a amsa mishi.
Na'am.
Na'am. Tambaya ta gaba ce, idan mutumin da ke sallah sai ya yi tahiya ko ya yi salati, sai shakku ya kama shi, kenan ƙara maimaita tahiyya ko salatin annabi kenan, to wai ya ne zai yi wannan shakkun da ya kuma maimaita wannan salatin da yi da?
Idan mutum ya yi shakku cikin sallah, Yana sujudu sahwi, kenan yana sujada na rabkanuwa. Kenan duk lokacin da mutum ya wani shakku ya kama shi a cikin sallan shi, kuma an hisan lokacin da shakku ya kama mutum ya kirdada abin da shine daidai. In kana shakkun kayi ko baka yi ba, to baka yi ba kai baka yi, shine daidai. Na'am.
Tambaya ta gaba yake cewa malam, misali ana sai da abu jikka 5, sai aka ce maka sai da jikka 4, sai baka sai da ba, sai a ce maka baka da alfarma. Wai malam, me ake nufi da alfarma? Shi ne tambayar shi. Idan ana sai da abu jikka 5, sai wani taya jikka 4, sai ka ce baka sai da jikka 4 ba, sai a ce maka baka da alfarma. Shi ne ke tambaya, me ake nufi da wannan alfarma?
Baka da alfarma, to kaga wannan kenan zance ne na 'yan kasuwa ko ba karatu ba ne ba, wanda za a cewa me ake ne da alfarma. Alfarma ana inihin da ita abubuwa da yawa cikin harkar, musamman cikin harkar kasuwanci. Kaga ka sai mutum ya sai abu wajenka, bayan ya tahi daga baya ya gabe da buƙatar abin ya maido ma, idan ka amsa alfarma ka mashi ko shi ma alfarma ne. Don haka alfarma kala kala ce cikin harkar kasuwanci. A wata wani lokaci ana cewa alfarma, kaga kamar nan tana yiwa ana nihin baka da sauƙi ko baka da rangwame ko baka da daɗin kai. Kina haka duka yana zama haka ake nihi, Allahu alam. Na'am.
Sai tambaya ta ƙarshe, shi wanda yake cewa malam, tarihin ko ke buƙata.
To, ni tarihi na mutane wato wai sun ta rubutu irin wannan tambaya a cikin wannan majalisin cewa suna buƙatar tarihi na, kamar ban san yadda zan yi ba in karanto tarihi na ne.
Dama wani ne kamata ke
Eh na'am, don haka kenan ni ban ganin cewa akwai buƙatar in tsaya ina karanto kaina cewa kaza na yi kaza na yi, sai a haɗa da abin da haka nan ne, wani abin kuma ya zama zuga kaina ne nake ko tura kaina gaba ko kuma tauye kaina ne nake cikin shi. Don haka Allahu alam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allahumma inna nas'aluka al-jannata wa ma qarraba ilayha min qawlin wa amal, wa na'udhu bika minan nar wa ma qarraba ilayha min qawlin wa amal. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khayru man zakkaha anta waliyuha wa mawlaha. Allahumma inna nas'aluka bi asma'ika al-husna wa sifatika al-ula kullaha. Allahumma ij'alna min ahli al-janna wa la taj'alna min ahli an-nar. Allahumma inna nas'aluka al-jannata wa na'udhu bika min an-nar. Allahumma inna nas'aluka al-jannata wa na'udhu bika min an-nar. Allahumma inna nas'aluka al-jannata wa na'udhu bika min an-nar. Allahumma hadina fi man hadayta wa afina fi man afayta wa tawallana fi man tawallayta wa barik lana fi ma atayta wa qina wasrif 'anna bi rahmatika sharra ma qadayt, fa innaka taqdi bil haqqi wa la yuqda 'alayka innahu la yadhillu man walayta wa la yu'izzu man 'adayta, tabarakta rabbana wa ta'alayt, la malja'a la manja minka illa ilayka. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa mawlaha. Allahumma kull lil muslimin al mustad'afina fi mashaariq al ardi wa magharibiha ya rabbal alamin. Allahumma kull lahum 'awnan wa nasira. Allahumma kull lahum 'awnan wa nasira. Allahumma a'izz al islam wal muslimin wa azil ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da'a ad-din wansur ibadaka al muwahhidin bi rahmatika ya arhamar rahimin ya akramal akramin ya rabbal alamin. Wa la hawla wa la quwwata illa billah. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.